Rundunar Sojojin Najeriya ta ce sojojin rundunar haɗin gwiwar Operation Haɗin Kai sun daƙile wani hari a Gamboru Ngala, inda suka kashe 'yan ta'adda 10 tare da ƙwato makamai. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa rundunar sojojin Najeriya ta ce ta samu nasarar daƙile wani hari a Gamboru Ngala, inda suka kashe 'yan ta'adda tare da ƙwato makamai. Kakakin rundunar haɗin gwiwa ta yaƙi da 'yan ta'adda, Kanar Sani Uba, ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Lahadi, inda ya ƙara da cewa ba ta kashin ya faru ne a yankin Gamboru Dikwa Marte. Sannan nasarar ta biyo bayan irin nasarar da aka samu kwanan nan, inda sojoji suka kashe 'yan ta'adda sama da 50 a Katarko, jihar Yobe, in ji shi. Sannan Kanar Uba ya ce 'yan ta'addan sun kutso cikin gari ne ta yankin Falatari, sannan suka tsere da raunuka zuwa Dikwa bayan sun sha ruwan wuta daga sojojin Najeriya.